Masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shine da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattauna kan muhimman al'amuran da ya shafi tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa da kuma yadda wato masu ruwa da tsaki wurin tafiyar da al'amuran siyasa suke tafiya da al'amuran siyasar a ƙasarmu da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da yau a cikin shirin dai, wanda ni Amin Ɗahiru zan jagoranta, za mu tattauna ne a game da abin da ya shafi wato sauye-sauyen sheka a cikin tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. Musamman ma ganin yadda wato sauye-sauyen sheka yake zama kamar wato wani sabon abu a siyasar Najeriya, da cewa ta wani ɓangare ba sabon abu ba ne. Amma wannan karan dai sai abubuwan suka rinka zuwa da kuma wasu sauye-sauyen yanayi. To a yau a cikin shirin dai muna tare ne da Honorable Abdullahi Ahmad, wanda jigo ne a jam'iyyar NDC, sannan kuma ɗan takara ne na ita wannan jam'iyya na neman da ke neman ɗan majalisar jiha da a jihar Kaduna, kuma don ya wakilci wato yankin Tudun Wada da ke cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wanda kuma da shi ne za mu duba duk batutuwa da dama da ya shafi ita kanta tsarin demokuraɗiyyar da kuma dambarwar siyasar 2027 da ke tafe. To Honorable Abdullahi, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
To, sannun mu dai.
To Honorable Abdullahi, idan muka duba batun abin da ya shafi tsarin yadda demokuraɗiyyar ƙasa take tafiya yanzu, kusan ana cikin wani yanayi wanda dukkanin jam'iyyu kusan kowace ta faman ƙoƙarin ta ga yaya za ta shirya tsarin ta shirya cikin gidanta, wato tabbatar cewa kowace jam'iyya ta ga cewa ta shirya ba tare da fuskantar wasu matsaloli da ya shafi rigimin cikin gida ba, duk da cewa kusan kowace jam'iyya ba ta rasa hakan. To amma dai yanzu ana ta ƙoƙarin zaɓen gama zaɓen shugabanni, kusan kowace jam'iyya da ta gama, kuma abin da ya rage yanzu sai batun abin da ya shafi sayar da fom na 'yan takara da kuma fitar da 'yan takara a kowace jam'iyya, wanda ke ana ganin nan ne yake da haɗari. Don sau tari idan aka yi son rai ko kuma aka wani abu saɓanin haka, ana iya fuskantar sauye-sauyen sheka ga 'yan takara. To amma kan mu zo ga nan, za mu iya cewa jam'iyyu da yawa sun ta fuskantar ƙoƙarin haɗewa guri guda, kamar yadda jam'iyyar ADC ta yi samu wani tagomashi, wasu jam'iyyu da suka dinga shigowa, kamar NNPP ta shigo, sannan wasu daga cikin jam'iyyar PDP suka fita, su ma sun shigo ta. Da yawa an zo an ta ƙoƙari a so haɗa wata gamayya dunkulalliya don a ƙalubalanci jam'iyyar PDP. To amma dai a ƙarshe sai hakan ya wato ya gaza, wanda yake tuni an samu NDC ta fita da wasu daga cikin jigajigai, ita kuma ADC wasu jigajigan suna nan a ciki, ita kuma jam'iyyar APC ta wani ɓangare ma ana ganin kamar kila ba mamaki da sa bakinta a cikin wannan rigima ko kuma dai wani abu makamancin haka. Amma kai ya kallaci abin?
To, jama'a, assalamu alaikum. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan gida mai ɗimbin tarihi kuma mai tarin albarka. Inda muka shigo wannan gida lafiya, to Allah ya sa mu tattauna da mutanen gidan nan lafiya da kuma jama'a wayanda suke kallon mu, Allah ya ba su ikon fahimtar mu. To, yanayin siyasa dai a Najeriya ba sabon abu ba ne. Sannan dambarwa irin na canjin sheƙa, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, shi ma duk ba sabon abu ne. Saboda mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko muka ga wannan lokaci. Shi dai wannan shugaban ƙasa da Allah ya ba mu shi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo shi, cikakken ɗan siyasa ne fiye da duk inda mutane suke tunani. Kuma wannan dambarwan ma da ake yi, a shiga nan, a fito nan, a faɗa nan, a dawo nan, shi kanshi yana daga cikin tsari na siyasa. To shi kuma tsari na siyasa abubuwa yake tahowa da shi da yawa. Abin da baka taɓa tunani ba shi zai zo ya faru. Abin kuma da kake tunanin ma kila zai iya faruwa ta nan, sai ga ba shi ne ma ya zo ya faru ba. To duk wannan abubuwa da yake faruwa ba wani sabon abu ba ne. In Allah ya so ya yarda, duk wannan tsalle-tsallen da kaga ana yi, to da yardar Allah komai zai zo zai yi balance. Fatan dai da muke yi, inda Allah ya ba mu ikon ganin wannan lokaci da aka fara wannan dambarwa lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya kuma ya nuna mana alkhairi. Ba don komai ba, dama ita rayuwa ta gaji irin wannan, ba wai siyasa kaɗai ba. Yau za ka ga mutum ne kamar ana kiran shi a matsayin farfeso. To amma wannan gwamnatin ta zo, komai ƙololuwan da ta ka kai za ta yi dawo da kai nursery. Abin da yake faruwa kenan. Yau sai ka yi sama kana tunanin kun kai can, kun kai ƙololuwa, kuna wasu shirye-shirye, idan aka fito muku da wani tsari sai ga cewar gabaki ɗaya an dawo da ku flat.
To a hakan nan a faɗa a tashi nan, in Allah ya so yarda, za mu kai ga gaci.
Amma misali, yanayin yadda ake samun wato aikace na ce akan batun ƙoƙarin haɗakar nan, har na ga kamar shi ɗan madugun ƙoƙarin a ga an samu wannan haɗin kan, wato Alhaji Atiku Abubakar, har ya fito ya fara wasu kalamai, yana ganin cewa wato wasu dama da suka zo da baya ne kamar ba su zo da zuciya ɗaya ba. Sannan kuma a ciki akwai wasu da suka fara fitowa suke nuna cewa ba su ji daɗin yadda aka yi misali kamar Peter Obi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka fita daga cikin wannan haɗaka ba, suka je suka kafa wata jam'iyya. To suke ganin kamar kila ba mamaki sun fahimci ba za su samu abin da suke so ba ne, shi yasa suka yi haka. Wasu da yawa kuma 'yan ƙasa da suka murnar ganin cewa wayannan jigajigan sun haɗu da batun karɓar mulki wannan babu shakku, ke suke ganin cewa kamar akwai wata rina a kaba kuma yanzu.
To, na gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sa mun wannan tambayar. Ita dai siyasa, mun gode ma Allah, mun san hatsarin da yake cikinta. Bakin gwargwado, kamar abin da mai gidanmu yake faɗa, mun san hatsarin da yake cikinta, za mu iya cewa kuma mun siya mun biya. Saboda idan ba kamar irin su jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, babu wanda zai iya wannan lissafin siyasan da aka taho Kwankwaso Obi. Ba don komai ba, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Abubuwa ne masu ƙarfi. An ɗauko ga wasu tribalism da sauransu, an saƙa shi a cikin zuciyar mutane. To amma idan ba kamar kana cikin system ba na siyasa, to duk ba za ka iya gane waye yake neman ƙasar nan da ci gaba ba. Saboda abubuwan mutane da yawa sun ruɗe. Ga yanayin inda ƙasa ta tsinci kanta aka jefa mutane a ciki, sannan ga yanayin inda su kansu 'yan siyasan suka tsinci kansu, wanda in dai kai ba cikakken ɗan siyasa ba ne, to a wannan lissafin da aka yi na wannan siyasa, ko kai waye sai an ƙure tunaninka gabaki ɗaya. Na gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sa jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu muna mazaunin uba ne a gurinmu, ko ba siyasa, mun san shi bakin iya abin da muka sani a tare da shi. Duk abin da ka ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai tsara shi, ko a siyasance ko ba a siyasance ba, to in Allah ya so ya yarda, ba mu ce fa baya kuskure ba, amma ka jira lokaci. Lokacin ko shine kullum ba wani abu ne a cikin zuciyarsa ba illa banda ya ga cewar Najeriya Allah ya kawo mata yadda za a yi da talaka da mai kuɗi da shugabannin da sarakuna da kowa ma ya samu sauƙi. Yau komai mulkin da kake da shi a hannunka, akwai abin da sai ka samu sauƙi. Haka komai talaucinka, akwai yadda za a yi a taho a salon mulki sai ka samu sauƙi. To duk wanda ya duba yau tsari irin na Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in dai mutum zai mishi hukunci na tsakani da Allah, to zai san mutum ne wanda duk wani ƙalubale wanda ya shafi tarnaƙi da wasu abubuwa wanda za a ce yau mutane sun shiga kamar like critical condition a ƙasar nan, baya daga ciki. Tunda menene, yau za ka ga bawan Allah nan mutum kana da 'ya'ya wanda ka rasa yadda za ka yi, wani ma za ka ga mahaifinsa faci yake yi, amma za ka ga bawan Allah nan ya zo ya ɗauki nauyin ɗansa ya tafi ƙasashen duniya, ya je ya yi karatu ba tare da mahaifin nan nasa ya kashe ƙwandala ba. Kullum abin da yake cikin zuciyar shi kenan. To wannan ɗan ƙaramin misali ne na maka, amma idan za a maka wannan misalin dubu dubunnai ne ma za a tsaya ana maka wannan misalin. Wani za ka ga shoe shiner ne da, wani za ka ga tela ne da, wani za ka ga faci yake yi. Ga su nan dai duk wasu ma tallar rake da irin masu tallar lemu ɗin nan haka. A lokacin da aka zo aka fara wannan tsarin, duk wanda aka ce maka an san cewar mahaifinsa yana da yadda zai, to in Allah ya so ya yarda, ko da sunansa a ciki sai an cire. A gabanmu aka yi wannan, wasu abubuwan ma mu muka yi. To wannan tsarin nashi shi ma wanda ake magana yau a kansa, Peter Obi.
Ni na zauna a Anambra State lokacin yana gwamna. Duk wasu abubuwa da mutane suke faɗa, ba za ka hana mutum ya faɗi albarkacin bakin shi ba. Amma me? Babu irin ci gaba da bai kawo ma ƙasan nan ba. Me ko bai kawo ma ƙasan nan ba? Duk wani abubuwa da ake magana cewar wanda ya shafi tsari na gwamnati, yana da kiyayewa. Bai daga cikin 'yan inna rididi. Duk wanda yake Anambra kuma da duk wanda zai tsaya ya faɗi wasu abubuwa ya nuna gaskiya, ba zai faɗi son rai ba. A siyasance muke maganan nan. To mutumin nan yana da mutunci kuma fiye da duk inda mutum yake tunani, kuma ƙasan ne a gabansa. Najeriya ne a gabansa. Amma duk wasu abubuwa da za ka ji mutane wannan ya faɗa, ka san wani abu ne yanzu ya faru, inda ka san yanzu a ce an ji maka ciwo ne, kafin a zo a ce an gyara kafan nan ko an karya ka, kafin a zo a ce an ɗora ka, ka san wani abu ne wanda sai daga baya sannan za ka gane cewa ashe wannan fa ko likita ne ko kuma masu gyara ne haka da sauransu, ashe sun yi ƙoƙari. To yanzu ƙasan ne an riga yanzu wannan fatin namu na NDC wani abu ne kamar ɓallalle haka yanzu. To gyaran ne ake ta ƙoƙarin yanzu a samu a shirya abin ya tsaya da kafansa daram dam, amma in ya tsaya da kafansa daram, to wa ke magana wani APC?
To misali, idan muka ɗauki lokacin da aka yi wannan haɗuwar, dukansu wato manyan 'yan takarar nan da aka fafata da su a zaɓen 2023, kamar shi Alhaji Atiku Abubakar wanda shi ya zo na biyu, shi kuma Peter Obi da ya zo na uku, sai kuma shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya zo na huɗu. Sai ya kasance ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta zo na ɗaya wanda ke cikin mulki a yanzu, sai ta ga 'yan takara guda uku duk sun haɗu. Bayan haka kuma aka fara mata ɗauki daidai, wato jigajigan da aka yi da su a cikin ita gwamnatin APC, wasu sun yi riƙen gwamnoni, wasu kuma sun riƙe ministoci, duk suka dinga su ma aka dinga haɗuwa da su. Da yawa ana cewa bisa nazari da kuma bincike da aka yi, ita kanta wato jam'iyyar APC ta girgiza, ta tsorata, kuma sannan al'ummar ƙasa sun samu gamsuwa, suna ganin kamar ƙarshen jam'iyyar APC ya zo. To yanzu kuma rabuwan nan da aka yi, wanda kana san kila ba mamaki kai kanka za ka fi gamsuwa wannan lokaci, amma rabuwan nan da aka yi, ba ka ganin cewa kamar an ba APC dama ne wato ci ba tare da fuskantar wani ƙalubale mai yawa ba?
Ai ba wani dama da aka ba APC. Saboda idan ka duba ko lokacin da aka zo aka fafata a Lagos da Port Harcourt, duka mun je, duk tare muka je aka yi wannan primary election a Lagos da Port Harcourt. To kuma idan ka duba yadda tsarin yake a lokacin da aka yi wannan primary na Lagos, ai kaga lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai shi ya zo na biyu. Ko da aka yi a Port Harcourt, shi ya zo na huɗu. So, kuma lokacin da mutane suke ta maganan cewar ko a janye ma wannan ko a janye ma wannan, to wani abu ne wanda ita siyasa ba haka take ba. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi mataimakin shugaban ƙasa, ya taka rawan gani irin nashi. So, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi deputy speaker, ya riƙe abubuwa da yawa, wasu ba za su ƙirgu ba ma. To idan ka duba duka a cikin 'yan takarkari da suke gwagwarmaya yanzu a Najeriya, zan iya ce maka in dai masanin makaman aiki ne, ban yi tunanin akwai wanda zai iya ɗaga mashi yatsa ba. Dama abokin siyasar shi, wanda za mu iya cewa ko classmate ɗin shi a siyasa, to shine shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu. To in ba shi ba, to gaskiya ina ganin a duk wani wanda zaka kira 'yan siyasa a Najeriya, gaskiya ban yi tunanin akwai wani wanda zai iya zuwa ya ɗaga ma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yatsa ba. Ban yi tunanin akwai shi ba. In ana tunanin ko wani mukami ne da wasu suka riƙe wanda ya fi ƙarfin a ce na gwamna ko sanata ya kai kamar mataimakin shugaban ƙasa, wannan wani abu ne daban. Za ka iya riƙe position wani wanda bai zo ya riƙe wannan position ɗin da ya kai naka ba, amma sanin makaman aiki da kuma yanayin inda ya bauta ma al'umma da kuma yadda al'umma suka gani a ƙasa da kuma yadda suke mushi kyakkyawan fahimta, To duka 'yan takarar nan ina tunanin majority mutanen ƙasar nan 100% 80 sun sallama ma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To yanzu bari mu je ga abin da ya shafi rigingimun kotu da aka yi ta fama da su. Mun ga yadda ita kanta ADC ta fama da matsalar kotu. Tsohuwar jam'iyya, wato kamar NNPP, ta ma kusan kotun je ta sa shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wato a ƙarshe dole ya bar jam'iyyar, ya canza jam'iyya saboda rigingimu da ya shafi kotu. To kuma sai kasance ta kanta ADC da ta ma har yanzu nata rigima ta kotu ma ba a warware ba. Na NDC ma za a iya cewa kusan sai a jejiyan nan kotu ta yi hukunci. To wannan rigingimu da ya shafi sha'anin harkar kotun, ya kalla yadda wata fuska kallace shi?
Siyasa ne.
Kamar ya?
Na gode. Ita siyasa fa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Lokaci ne na siyasa. Haka duk wannan badakalan da kaga ana yi, a doki can, a bugi nan, duk ba wani abu ne illa banda siyasa. Kuma a hakan nan da kake gani, idan har mutum bai makan shi ƙiyamun laili ya nemi wata fati wacce rigingimunta bai kai irin ƙarfi na ADC ba. To in dai har kana cikin ADC, to duk wanda yake cikin ADC a yanzu zan iya gaya maka cewar gaskiya bai ma san inda ya sa gaba ba. Ko shi za ka tambaye shi, in dai zai faɗi tsakanin shi da Allah, sai dai ce kawai yana zaune ne a fati amma bai san inda ya sa gaba ba. Saboda ba wata fatin da ba ta da rigima. Kaf duk waɗannan fatin kowanne akwai wanda rigimanta a kotu ne, wasu kuma rigingimunsu ba a cikin kotu ba ne, wasu rigingimu ne na cikin gida. Har in ma masifa ta tashi sai kaga cewar har guma ma a ce a kotun take, saboda ita kotu a kowane lokaci ana tunanin za a iya zuwa a yi hukunci. To shi kuma wani yaƙin sunkurin da yake cikin wasu jam'iyyun yanzu, idan har ya faro, idan har abin ya tashi, to ba za ma ka iya gane ina ka sa gaba ba. Saboda yanzu kaga mu yanzu a NDC, ko jiya na je na ga ciyaman na fati, mun zauna kuma mun yi magana da shi bakin gwargwado, wanda abubuwa da yawa na fahimce shi kuma ya fahimce ni, kuma mun ba shi shawarwari da yawa akan abubuwan da yake faruwa da sauransu. A lokacin ni kaina hankali na ya ƙara kwanciya 100%. Tunda dama duk wannan shiri namu na cikin NDC ɗin, mun riga mun daɗe da shirya wasu abubuwa muhimmai, to amma hankali na bai ƙara kwanciya sosai ba irin kamar jiya da ni na je na zauna da shi ciyaman na fati na ƙasa gabaki ɗaya. To saboda haka gaskiya ba wata fatin da ba su da rigingimu. Sannan mu kuma wannan fatin namu, in Allah ya so ya yarda, duk wasu abubuwa da ake ganin wai ƙalubale, mu ba rigima ne wai na kotu ko wani abun nan ba. Duk wani mutumin da zai taso daga arewa sai dai ka ji ana cewa Kwankwaso ya ɗauki Obi. To mu kuma muna da yaƙinin ɗaukan Obi ɗin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma shine mafita ga mutanen arewa baki ɗaya. Amma maganganun wani rigingimu da sauransu na kotu da sauransu, in dai kana cikin fati irin wannan wanda rigimanta ya tashi ana Nafi'u Bala, wannan kuma ana Sanata David Mark. To, wannan sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda inda abun ya taho da farko dama can wasu daga cikin manya a cikin ADC din ai suna maganar cewar ko an tafi za a yada zango ne a gurin. To kaga sun san cewar akwai wata badakala da za ta iya tasowa daga baya. To amma tunda sun san da ita, su suka sani da za su yi maganin ta, mu dai mun tafi.
Ta amma wannan fitar da kuka yi, misali, kusan za a yi cewa 'yan watanni suka rage a yi babban zaɓe. Har kana ganin akwai sassan lokaci da za a ce a tallata jam'iyyar nan duk Najeriya kuma har ta ci shugaban ƙasa?
Ai dama a tallace take. Ran da aka ce mun kafa wannan jam'iyyar ta NDC, baka ji abin da yake faruwa ba ne? Sanatoci 'yan majalisu guda nawa mun samu? A lokaci ɗaya sai da muka samu 'yan majalisa 18.
A cikin 300 da wani abu.
A cikin 300 da wani abu. Yanzu kuma akalla muna da sama da guda 36.
A cikin kusan 360.
A cikin 360. Yau kwanan mu nawa? Banda wanda a yau ɗin nan ma wasu decamping suke ƙare. Kullum kwanan duniya idan ka duba decamping ake ƙare, ana dawowa NDC. Saboda ci yayi tudun mun tsira yi. In ba ita kake ba yanzu ina zaka je? Muna da yaƙinin Allah ya so yarda ita kanta APC din sai mun kai ta ƙasa.
To amma yanzu yake kallon dambarwar ita siyasar ta 2027, musamman gani yanzu haka dai an fara nisa game da shirye-shirye. Wasu da yawa suna ganin dama idan irin lokaci irin wannan ya zo, za ga su kansu jam'iyya mai mulki ta kan fito da wasu sabbin hikimomi da salo kan ya daga cewa za ta yi don ta ga cewa ta kai ga nasara a zaɓe, da kuma yanayin da ita kanta dokar zaɓen take tafiya, da yanayin da ita hukumar zaɓe take tsare-tsarenta. Don kwa kwanaki na ga ita kanta jam'iyya, wato ɓangaren 'yan adawa ɗin, sun yi gangami har zuwa hedikwatar hukumar zaɓe, suna neman da cewa ba su yadda da shi shugaban hukumar zaɓen ba, da kuma wasu matsaloli da dama da suka dinga bayyanawa, suna zanga-zanga kuma suna son sai an canza shi, sai kuma an gyara wasu abubuwa da dama. Amma kuma duk da wannan zanga-zangar da suka yi, har yanzu kamar babu abin da ya canza. To wannan ba ganin cewa shi ma babban ƙalubale ne, ko kun gamsu yanzu da yadda abubuwan suke tafiya?
Mu da ma ba mu gamsu ba. Shi yasa ma muka fito muka yi wannan zanga-zanga. To amma shi yasa ai nake gaya maka, ita fa siyasa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Wannan zanga-zanga da muka yi, akwai magoya baya da yawa wanda idan ba hakan muka fito muka yi ba, suka gane muna neman musu ‘yancinsu da sauransu, wasu ba za su fahimta ba. Saboda wani abin kai kana da fahimta a cikin zuciyarka, amma wani ba zai gane ba har sai ka fito ka yi abun openly. A tarihin demokuraɗiyya, ana maganar demokuraɗiyya a cikin ƙarnin dai da muka zo aka fara demokuraɗiyya a Najeriya, su waye demokuraɗiyya? Ai su injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Yau a ce ka gan shi da kanshi ya fito da kanshi ana zanga-zanga. Ai kai ka san ta ɓaci. To amma kuma mu mun riga mun san cewar wannan zanga-zangan da aka yi, mutane da yawa sun fahimce shi. Inda ba a fito wannan zanga-zangan ba, ba zai iya ma koma wannan NDC din da ya koma yanzu ba. Saboda mu muka san abin da yake ƙasa, sannan kuma mu muka san abin da yake abin na dai cikin ƙasa kawai. Wani abu ne wanda faɗan gida ce. To saboda haka duk wannan hayaniya da ake yi na kawai yanke maka magana siyasa ce. Ita kuma wannan 2027 ɗin, yanayin da ta zo mana da wannan siyasa kenan, amma duk wannan shure-shuren fa ba zai hana mutuwa ba. Lalle lalle za su tafi. Kuma ADC, NDC za ta karɓi ƙasar nan. In Allah ya so ya yarda, za su tafi.
To yanzu misali idan muka ɗauki yanayin yadda wato sauran 'yan takara suke ɗauko da tsare-tsaren su ta yadda ga cewa ta ya za su kai ga nasara. Mun riga mun san wasu za ga cewa su sun riga sun tara kuɗi wanda za su yi amfani da shi don su ga cewa sun yi amfani da wannan kuɗin sun samu nasara tun daga zaɓen fidda gwani har zuwa babban zaɓe da za a riga yi. To jam'iyyar ku ita ma ta yi wannan tanajin?
To ai tanadi, kaga wasu kace sun yi tanajin kuɗi. Mu kuma jam'iyyar mu, duk wanda yake tare da mu, saboda idan ka duba yanayin tsari da yanayin mutanen da ke cikinta da mutanen da suke shiga a yanzu suke komawa wannan fati, tsarinmu ba wai magana ne na kuɗi ba. Kullum tsarinmu shine mu ga mun kawo ma ƙasar nan ci gaba wanda in Allah ya so ya yarda, duk wani mutum daga kan shekara 60, 70 zuwa ƙasa, to sai ya san cewar in Allah ya so ya yarda mun kafa sabuwar Najeriya. Su kuma wanda suke zuwa da kuɗi, su zo da kuɗin kuma za a ci kuɗin kuma ba za a musu abin da suke so ba da yardar Allah. Saboda ai kowa yanzu majority a ƙasar nan 100% yanzu ka duba 90 ba kuɗi ne a gabansu ba, gwamnatin dai ta tafi kawai. To saboda haka duk wani shiri da za a yi, in dai issue ne na kuɗi, baya ba mu tsoro gaskiya. Kuma ba zai taɓa ba mu tsoro. Saboda yanzu ba wannan lokacin ba ne, siyasan ta canza, yanzu ba issue ne na wannan kuɗin ba, na ƙwatan 'yanci ne, yanzu yaƙi ne fa aka fito. Kowa ya ɗibo kayan shi ne ya kawo bus stop. Ana jiran mota. To, idan ka sake baka samu mota ba aka barka a tasha, to wannan kayan naka ina ganin komai kuɗin kan Allah ya so yadda ba za ka samu motar ma da za ka zo ka saka su ba. Saboda haka yanzu gaskiya tsarin nan ba magana ne na kuɗi ba. Ni na san 'yan Najeriya yanzu ba wani wanda za ka zo ka mai barazana da wani kuɗi. Masifar kawai da yake tunkaro su, ko in ce yake tunkaro mu.
To mutukar ba a tashi tsaye da addu'o'i da taimako na Allah, shine na farko, da addu'o'inmu ba, to maganan kuɗi ma aje shi a gefe kawai. Da ƙarfin mulkin nasu da kuɗin nasu, amma za su faɗi in Allah ya so ya.
To yanzu bari mu kallaci wato yanayin yadda wato matasa suke shigowa tsarin siyasa, ake damawa da su. Mun riga mun san cewa ko a baya, a zamanin gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi dokar nan ta rage shekaru ga 'yan takara, wanda kuma a lokacin ce ba za ta fara aiki a zamaninsa ba. Amma dai a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu za ta fara aiki. An rage wa matasa dama, an ba su dama, an rage shekaru ga masu sha'awar shigowa takara, dan dai suwa matasan a shigo da su. Waɗanda mun riga mun san kuma a demokuraɗiyyar ta Najeriya, tun da aka fara, za ka cewa matasan nan dai da su ake yi, musamman ta fannin da ya shafi harkar yaƙin neman zaɓe da siyasa da sauransu. To amma suna kokawa, suna ganin saboda yawan shekaru, sai ga matashin da ya kamata ya fito takara, misali ta ɗan majalisar jiha ko na tarayya, sai a ce ai shekarunsa ba su kai da ya fito wannan takaran ba. To dalilin haka sai sa suka dinga fito da wannan, suka ƙoƙarin wannan dokar ta Not Too Young to Run nan, har a ƙarshe sami shiga. Wannan dokan a yanzu matasan sun fara cin gajiyar wannan doka kuwa?
Matasa sun fara cin gajiyar wannan doka sosai. Saboda idan ka duba, ai matasan yanzu ba irin matasa ne na da ba. Matasa ne yanzu masu ilimi da sanin ya kamata, wanda su matasa na da ai kaga daɗi ya musu yawa, duk ba su tsinci kansu a cikin irin wannan condition ɗin da mu matasan yanzu muka tsinci kanmu ba. Saboda yanzu kana ji kana gani abubuwa da yawa wanda baka taɓa tunani ba a matsayin ka na matashi. Yau in ka ga wannan challenges ɗin, gobe za ka iya ganin wani. To wannan abubuwan da muke facing shi yasa yanzu za ka ga matasan suna da experience fiye da duk inda kake tunani. Kuma a yanda tsarin yake tafiya, kasancewar su ainihin manya-manyan jigajigan iyayen namu a siyasa, wasu daga cikinsu, ba duka ba, ai kaga daga wannan lokacin, in Allah ya so ya yarda, in ka duba da yawa za su tafi ritaya. Da yawa. To dole su mu matasan da mu za a yi da yardar Allah. Saboda ai sun daɗe suna yi. Akwai wa'inda in ka duba za ka ga sama da shekara 40 ana cikin wannan gwagwarmayar da su. To su kansu ma yana da kyau a ce da kansu su ma kansu ƙiyamun laili, kawai su je su huta. Kuma ko da zaka ji ana matasa matasa, akwai kuma gurin da gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ya fi ƙarfin fa matasan sai wa'innan ɗin. To amma dai in Allah ya so ya yarda, majority ko a yi 50-50, da yawa wa'innan manyan za su tafi. Da kansu za su ma kansu ritaya, su kuma sun fara ma hango yadda abin yake da kansu. Saboda shi su ma yanzu kamar inda mu ma yanzu talakawa, inda na gaya maka kowa ya ɗibo kayan shi ne ya kawo bus stop, in ya samu mota shi kenan, in bai samu mota ba a haka zai tsinci kansu. To su ma yanzu a siyasan gabaki ɗaya yawancinsu da yawa kowa sun fito ne yanzu do or die, saboda in ka tsallake ka tsallake, in baka tsallake ba flat. To ba gashi nan ba yanzu zaka ringa ganin kowa in ya ga alamun zai tafi ritaya ta zo mishi, sai ya ɗauko ɗan shi ya kafa. Kowa da zaran ya ga zai tafi sai ya ƙoƙari ya ɗauko ɗansa ya kafa shi a gurin.
Abin ya zama sarauta ne ko abin ya zama mulkin mallaka?
Ba abin da ba za a iya kiran shi ba. Ba abin da ba za a iya kiran shi ba. Kowa da zaran zai tafi sai ya ga ƙoƙarin shi dai ya samu ya ɗauko ɗansa ya kafa. To kuma yanzu gaskiya siyasar ta canza. Ko kuma in iya gaya maka cewar ma gaba shi ɗaya yanayin tsarin ma na duniya ya riga ya canza. Saboda yau ɗin kana tunanin za ka iya kawo ɗan naka ko kuma wani sirikinka ko kuma dai wani daga cikin family ɗinka, kana ganin kana da ƙarfi. To mutuƙar ba ka tsaya ka yi ma mutane wasu abubuwa wanda za su san cewar akwai abin da za a hango a tare da mahaifinsu wanda ya yi ba, kana ji kana gani za a yi bol da kai. Dole ɗan naka ya dawo ya flat. To shi yasa a kullum kwanan duniya abin da muke so su kansu manyan ya zama da cewar tunda shi mulki na Allah ne, duk wanda zai zo ya mana adalci muna fatan Allah ya kawo mana shi. To ko su ne a cikinsu ba za a rasa wanda za a ce suna da adalci ba. To in dai har mutum zai kawo ɗan nasa, to Allah ya sa duka mu zo mu haɗu mu matasan mu kafa sabuwar Najeriya. Kullum addu'a muke da taimakon Allah.
To Allah ya tabbata mana.
Amin ya Allah.
To jama'a masu kallon mu, wato shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da Kalif FM da ke Sokoto. Da aka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batutuwan da ya rage mana. Inda idan muka dawo za mu duba batutuwa musamman ma wato tsarin wato hasashen zaɓen 2027 ɗin da ke tafe, da kuma irin matakan da ya kamata a ce dukkanin masu kada ƙuri'a da kuma su kansu masu ruwa da tsaki kan sha'anin harkar zaɓe sun bi don da ya kasance Najeriya ta samu nasara wajen gudanar da sahihin zaɓe wanda zai zama karɓaɓɓe ga ita ƙasar da ma kuma duniya baki ɗaya. Da haka a nan nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora. Kuma muna tare ne da Abdullahi Ahmad, wanda jigo ne a jam'iyyar NDC kuma sannan ɗan takara da ke neman wato majalisar jiha a jihar Kaduna, kuma yankin Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furuci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza washar, a gayan wawa da wawuso kankan, a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki, duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah, a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kuma za mu ɗora ne da ka'in da muka tsaya. Abdullahi Ahmad, bari mu duba batun abin da ya shafi shi kan wato shirye-shirye da kuma tsarin zaɓen na 2027 da ke tafi. Wanda yake da yawa 'yan siyasa dama idan wannan lokaci za ka ga kowanne a lokacin da yake ƙoƙarin ya ga ya zai gyara mu'amalar shi da al'umma. Sannan kuma su a lokacin su kuma jam'iyyun siyasa, kowace jam'iyya take ƙoƙarin ta ga cewa za ta shirya domin ta ga cewa ta kafa jam'iyya mai ƙarfi wacce za ta yi tasiri a zaɓe. Sannan kuma za ga wato ita kanta gwamnati takan bullo da tsare-tsare, haka ita kanta hukumar zaɓen za ga akwai tsare-tsaren da ke bullo da su kuma da dokoki waɗanda za su dinga tabbatar ana bin su daki-daki har zuwa lokacin da za a gudanar da sha'anin harkar zaɓe. Bisa naka nazarin, kai ya kallaci irin tsarin da ita hukumar zaɓe ta ɗauka da kuma su kansu jam'iyyu don dai a ga cewa an samu nasarar gudanar da zaɓen nan cikin lumana?
Eh, na gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da muka ga yanayin inda tsarin wannan zaɓen nasu suke son su gudanar da shi, wanda mu kuma a kullum kwanan duniya muna nan muna watching ɗinsu. Wasu abubuwa da yawa tun kwanakin baya haka, ai kaga duk muna ta cewa ba mu yadda ba, wanda wasu abubuwan ma a shirye muke da maganan ta tafi kotu. Ba don komai ba, ko a tsari na shi shugaban INEC da aka kawo, ai kaga akwai ƙalubale wanda ake ta faman cece kuce a kansa. To, shi kuma abubuwa da yawa irin wannan wanda baya ba mu tsoro a cikin shi, duk abin da za ka tsara in dai a siyasance ne kuma a cikin mulkin dimokuraɗiyya, ko kai wane ne, in Allah ya so ya yarda, kafin ka shiryo wani abun maganan ta riga ta fito. Amma wani maguɗi ne ko wani shiri kuke na wasu abubuwa makamantan irin wa'annan, duk abin da za ka shirya, in Allah ya so ya yarda, ba zai iya zama wani sabon abu ba. Saboda kullum cikin shi ake, kamar yadda kullum nake gaya maka, rigingimu fa na siyasa yana da yawa. Turnuƙu ne, ba ƙaramin turnuƙu ba. To saboda haka akwai ƙalubale wa'anda yanzu tun da lokaci bai zo ba, za mu jira mu gani. Idan mai yiwuwa ne, shi kenan. Idan ko ba mai yiwuwa ba ne, dole fa a kotu fa za a ƙare. Saboda akwai ƙalubale kala-kala wanda duka suna nan a cikin record namu.
Amma kamar wasu irin ƙalubale suka fita muku da hankali?
E to, ƙalubalen da suka fita mana da hankali wasu da yawa yanzu ba za mu iya ma fitowa mu faɗe su ba, saboda sirri ne na cikin gida fa. Wannan fa zaɓen fa da kake gani fa, mun fa riga mun shirya mishi. Gaskiya.
Misali, idan muka ɗauki ɗaya daga cikin wata doka ta dokar zaɓe wata aka dinga dambarwa da ita, a ƙarshe dai wasu daga cikin 'yan majalisa ma tun a majalisa kamun dokar zaɓen nan a sa mata hannu sun fito sun nuna rashin gamsuwa da batun abin da ya shafi tura sakamakon zaɓe tun daga wato cibiyoyin zaɓe ta hanyar yanar gizo, wanda yake wannan doka dai an ta cece kuce, kuma a ƙarshe dai abin da ɓangaren adawa suka so ba su samu nasara haka ba, saboda shi shugaban ƙasa ba a cire wannan ɓangaren ba, an ba da dama cewa gurin da hakan za ta yi a ta yi, gurin kuma na gano cewa akwai matsala sai a bi kamar tsarin da ake a baya. To na riga na san cewa ko lokacin da aka zanga-zangan nan, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa jam'iyyun adawa suka yi zanga-zanga. To amma kuma dai alama a ƙarshe dai duk da wannan zanga-zangar kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka a yanzu ya za ku yi da wannan ɓangare shi kuwa?
Eh, wannan ɓangare wani abu ne daban wanda dama mun riga mun san da shi, kuma kamar yadda ka faɗa, ko da aka yi wannan zanga-zanga yana daga cikin wa'annan abubuwa. Kuma mutane ma wasu wa'anda ba sa cikin harkoki na siyasa suna jin irin wannan abubuwa da yake faruwa da kansu sun yi Allah wadarai akan wannan abubuwa da yake faruwa. To saboda haka har yanzu ai bata canza zani ba, muna nan akan bakanmu, ba wai mun ƙyale ba ne. Rigingimun ne da suka zo suka yi yawa, dole kana ji kana kallon wani zaka aje wani, amma mai tun da ka riga ka yi keeping nashi a record, to in Allah ya so yarda ba fa an fita a cikin wannan sarbaƙuwar ba ne, tana nan a ƙasa za ta taso matuƙar ba a gyara ba. To amma akwai shirin da suke yi wanda suke so ga baki ɗaya duk abubuwan da ake tunani ɗin, in Allah ya so yarda, muna da labarin cewar akwai tsari wanda za su fito da shi wanda idan sun yi hakan za mu ji daɗin yin sa, saboda kowa zai samu sauƙi a yanayin wasu tunane-tunane da muke yi da sauransu, wanda sun ƙi su fito da shi fili, amma mu muna da yaƙini, muna kuma da tabbacin cewar hakan zai faru in Allah ya so ya yarda. Amma lalle wannan magana da kake faɗa tana nan fa a ƙasa.
Duk da cewa ita wato hukumar zaɓen ba ta canza ba.
Eh, za ta canza. Za ta canza, za ta canza.
Za a je kotu.
Za ta haba. Ai duk wani abubuwan da ba mu gane ba, ko dai da su suke da komai, su suke da wuka, su suke da nama, su suke da komai. Ai in Allah ya so yarda, wani abun idan ya fi ƙarfin mu, ai wani abun ya fi ƙarfin su, ai bai fi ƙarfin Allah ba ai. Tunda yanzu abubuwan mu muna yin namu ne haka a fili. Yanzu waɗanda suke nan suna nan suna ta zabga addu'o'i akan Allah ya jefa ƙasar nan a cikin wani hali mai kyau wanda kowa zai huta. Ai su suka fi yawa, ba wai irinmu ba. Mu irinmu kawai ga mu nan ne kawai irin yan a fito kawai a ji mu a media da sauransu, amma su wancan fa 'yan midiyan Allah ne, kuma su suka fi yawa. Saboda ƙasan fa ba zan ɓoye maka ba, tana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganan gaskiya kenan. Saboda haka duk wani tsari da za su kawo, Allah ya so da ba za su yi nasara ba.
To amma misali idan muka kallaci ta kanta wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, misali gwamnatin tarayya da sauran jihohi. Menene ke a koda yaushe idan kallata kake ganin cewa gwamnati tana yi ba daidai ba, wani ake ganin cewa idan misali kun samu dama, wani abubuwa su za a ba da muhimmanci idan an gyara su shine al'ummar ƙasa za su samu sa'ida?
Ai abubuwan da suke yi wanda ba daidai ba shi ya fi yawa, magana gaskiya. Saboda baka isa ka zo ka ce gabaki ɗaya totally duka ba wani abin da suka yi daidai ba. Sun yi bakin ƙoƙarinsu, amma a kashi 100, to gaskiya zan iya ce maka sama da kashi 90 za mu iya ce maka zero. Saboda tsari ne wanda aka taho da shi tun yadda gwamnatin ta zo, wasu kafin ta zo dama sun faɗi wasu abubuwa wanda dama shi ne zai faru. Kuma duka abubuwan da suka faɗan nan ba wai na sauƙi ne wanda talakawa za su samu walwala a cikin rayuwarsu ba. A'a, dama wani abu ne wanda aka faɗa aka ce za a jefa mutane a cikin wasu critical condition, kuma ana zuwa tun a ran da aka ce maka an ba da wannan mulkin, kalmar farko da ta fito ba sauƙi a ciki. Ko irin wannan mutanen da suke ta ihu na subsidy ɗin nan da sauransu, ai ba ƙaramin abu ba ne. Tunda tun a lokacin da aka ce yau an cire tallafin wannan, an ka duba, ai mutane ba ƙaramin shiga cikin wani hali aka yi ba wanda Tun daga lokacin da kawai zan iya gaya maka, ba sai ma na tsaya ina ta wani dogon surutu da sauransu ba. Tun daga lokacin kawai ƙasar nan ta shiga cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai rabon ganin baɗi zai gani. Ga yanayin abubuwa da yake faruwa, za ka ga na insecurity ɗin nan da sauransu. Idan kana tunanin ta nan ka tsira, an cire subsidy, kana da yadda za ka yi, to ƙila maybe kana da 'yan uwa a wasu irin gurare, kaman in fara da state ɗina, kaman Kaduna zuwa su Katsina, Zamfara, Sokoto da wasu sassa na ƙasar nan. Wanda wani abun ai ba za mu iya cewa arewa ne kaɗai ba. Akwai abubuwa da yake faruwa a wasu gurare su ma irin nasu daban. Wanda kuma duka idan Allah da Allah ya sa an samu mutane wanda za su yi ma mutane adalci da sauransu, duk irin wannan abubuwan ba zai faru ba. In kana ka fi ƙarfin subsidy can, kila yan uwanka suna cikin wani hali na tashin hankali wanda kila kisa, kila kidnapping da makamancin irin wayannan abubuwan. Ƙasa ne wanda yanzu gaskiya an riga an ruɗa kowa. An ruɗa kowa. In kana ga tanan ka escape, to tanan kuma za ka iya ganin cewar kai ma ka faɗa ciki ko kai waye. To fatan da muke yi dai, Allah ya sa abin kada ya ci gaba. Allah ya tsayar mana da shi ko a cikin wannan ɗan ragowar 'yan kwanakin nasu, ko kuma lokacin mu da za mu zo mu karɓi gwamnatin. Amma mu muna da yaƙinin muka karɓi gwamnati, wannan abun da kake gani babu abin da zai ƙara faruwa da yardar Allah. Saboda shedanci ne. Babu wani abu da ya fi ƙarfin gwamnati. Babu shi, kuma su sun sani. To shedanci ne kawai. In dai aka ce an samu gwamnati, ba wai sunan muna gwamnati ba. Duk wannan abubuwan da kake gani, ballantana Allah ya wadata mu da duk wasu abubuwa da kake ganin wanda ƙasa za ta samu sauƙi, tun daga kan 'yan sanda, sojojinmu, DSS, duk wani force da ka sani a Najeriya mutane ne masu kirki. Support ne kawai babu. In an samu wannan support ɗin, ƙasar nan za ta zauna lafiya. Ba fa wani abun nan ba ne, kawai shedanci ne, wani abu ne kullalle.
To yanzu ga dai ka fito takara ɗan majalisar jiha a yankin Tudun Wada da ke jihar Kaduna. Wanda yake ba mu sani ba, wannan shine karo na farko ko ka saba yin wannan takara a baya?
A wannan ai ba shine takara na na farko ba. Na yi takara a NNPP 2023, yanzu kuma gashi na sai form. Insha Allahu za mu ƙara fafatawa, kasancewar waɗanda suke gurin wanda su ma duka ba mu gane yanayin inda suke tafiyar da tsarin mulkin nasu ba, wanda ni kamar yanzu mutanen Kaduna nan constituency ɗinmu su suke ta Allah, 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 Allah ya kawo ni. Su suke cewa ma za su saya mun fom da kuɗinsu.
Saboda akwai wasu abubuwa da kai a baya ne wanda suka gamsu da yi koko?
Eh, akwai abubuwa da yawa wanda muka yi shi a baya, wanda tun a lokacin da muka fara yunƙuri na harkoki na siyasa, lokacin da na taɓa riƙe youth leader, sun gani. Na riƙe chairman na party, sun gani. Sannan na zo na riƙe mukamai daban-daban a siyasance. Al'umman Tudun Wada sun gani. To tun a irin wannan lokacin wanda su suke matsawa akan a fito, a fito, a fito. To muka ga cewar kawai lokaci ya yi wanda an baka fito ba a wannan lokacin da suke ta ihu, har sai ka bari ne lokacin naka ya zo wanda ƙila girma ya tafi, shekaru ya tafi, wanda a yanzu ne muke matasa, ga muna yara, yanzu ne ya kamata mu ba da gudunmawa. To shi yasa muka ce bari mu fito a fara fafatawa da mu da kakan nan State House of Assembly din. Insha Allahu ba za mu bari ba. In Allah ya muna da tsawon kwana, har shugaban kasa ma sai ga Allah ya ba mu, tunda muna kan nema. Amma mu al'ummar mu muna da kyakkyawan fahimta tare da su. Kuma in Allah ya so yarda, wannan zaɓe da yardar Allah, in Allah ya so yarda, ina da confidence din cewar Allah da zan ci zaɓen nan.
To yanzu za mu so mu ji, tunda lokaci na hararen mu, wanda saƙo ko kuma ce kira na musamman kake da shi ga su kansu, wato al'ummar ƙasa ma baki ɗaya, da kuma su al'ummar da kake wakilta, wato da kake sa ranka wakilta a yankin naku na Tudun Wada da ke jihar Kaduna. Dan dai idan zaɓen ne ya taho, kowa ya yi abin da ya kamata. Kuma jami'an tsaro, hukumar zaɓe, kowa da kowa dai a ce a samu haɗin kai ta yadda za a yi wato a samu zaɓe sahihi wanda Najeriya kanta da sauran ƙasashen duniya waɗanda suke sa ido kan harkar zaɓe duk su gamsu cewa lallai kam an samu sauyi gagarumi A tsarin zaɓen Najeriya wanda zai zama abin alfahari?
To, mu dai a kowane lokaci abin da muke addu'a, idan zaɓen nan ya zo, Allah ya ba mu ikon ganin lokacin lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara a kai, kuma in ya ba mu nasara, Allah ya sa mu jama'a adalci. Mutane akwai wa'inda da yawa mun sani, in banda yanzu da muka ɗauko wannan sabon fatin namu na NDC mai albarka, da yawa fa ba za su fito su yi zaɓen nan ba. To yanzu mun naɗa kwamiti kala-kala suna shiga ƙauye da birni, inda mota ma ba ta shiga. Yanzu akwai kwamiti da muka ɗaga muka kafa shi underground, suna nan duk suna shiga ana wayar ma da mutane kai, da matasa da mata da iyayenmu maza da mata, duk ana ƙara wayar musu da kai. Kuma lalle suna nan suna karɓuwa sosai. Abin da da duk sun ɗauki ɗamarar cewar zaɓen ma ba za su yi ba, saboda yanayin inda suke ganin wannan winning party ɗin nan da ta zo so take ga baki ɗaya ta announcement ɗin cewar ta ma ci zaɓen, ba za a yi ba kawai a tsarin da suka ɗauko. To yanzu Allah ya taimake mu, duk mutane yanzu a kowane lokaci in ka ji inda ake kiraye-kirayen waya, abin ma sai baka mamaki. Wanda baka taɓa tunanin ma ƙauyensu ba network ba ma, haka zaka ji ya kira ka yana cewa yanzu ne fa za su yi zaɓe, yanzu ne suka ga fati wanda in Allah ya so ya yarda tudun mun tsira ita ce wannan fatin, za su fito kuma za su yi zaɓe. Kuma duk wanda zai fito ya yi zaɓe, to ya kasance a yi ƙoƙari a je a yi rajista, a fito a yi zaɓe ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu. Kuma in an yi zaɓen nan, mutum ya tabbatar da cewar ya fito ne kawai don ya nema ma kansa inci, kansa da kansa ya tsaya tsayin daka, ba kai kanka ba. In ka duba ga 'ya'yanka, ga ƙanninka, ga makamancin irin wayannan, dole ka fito ka tsaya tsayin daka. Wannan karan abin mun mai da shi inda ka san a fito ne a yi jihadi kawai. Kuma da yardar Allah mutane sun ansa kira, babu gudu babu ja da baya. Da yardar Allah wannan gwamnatin da za ta tafi.
To Allah ya sauka.
Amin ya Allah.
Allah kuma ba mu sa'ar ganin an yi sahihin zaɓe wanda 'yan Najeriya za su gamsu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Abdullahi Ahmad, wanda ya kasance tare da mu kuma muka duba batutuwa da dama da ya shafi batun dambarwar zaɓen na 2027 da kuma wasu abubuwa da dama da ya shafi sha'anin harkar zaɓen Najeriya. Da aka honorable, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
To masha Allah, masha Allah. Na gode sosai.
To madalla.
Allah kuma ya saka da alkhairi.
To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.